Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Raina, kashi na 60. Aliyu, kama a mafarki ji ta katse shi, kuma da ya kalle ta cikin dishi-dishin idanunsa sai ya ga ita ma ƙwalla a nata idanun. Me yasa zaka bani haƙuri? Ni dama na san zaka dawo. Zaka dawo ka neme ni har inda nake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalamanta suka jefa shi a cikin wani hali fiye da dukkanin abin da yake ji na rashin daidai da ya taɓa fuskanta a rayuwarsa. Ina hankalinsa da tunaninsa suka tafi ne tsawon shekaru? Ta yaya ya taɓa tunanin cewa ita da ke nesa da shi ya ishe shi samun kwanciyar hankali? Ta yaya aka yi manta wannan soyayya ta mahaifiyarsa? Sai kawai sun koyar da kansa cikin hannun nata da yake riƙe, ya shiga wani irin kuka, irin kukan da ya a ranar rabuwarsu, irin kukan da ya lokacin da yake riƙe da ita da kuma gawar Ahmad, irin kukan da tun daga wannan lokacin bai sake yin irinsa ba sai yau. Dan Allah mami ki yi haƙuri, dan Allah mami ki yi haƙuri. Bakinsa ya shiga maimaita kalaman babu ƙaƙƙautawa. Hajiya Laila ta sa yatsanta ɗaya ta shiga motsa shi a cikin fatar fuskarsa da ke jiƙe da hawaye. Tunaninta ɗaya ne kawai a lokacin. Tunanin da ya cika dukkanin zuciya da kuma ruhinta. Tunda har ka dawo gare ni Aliyu, ban da wata sauran damuwa kuma a duniyan nan. Sai dai a cikin kan Aliyu ya san iya waɗannan kalaman ba su ishe shi ba. Ba su isa ya ji cewar da gaske duniya za ta koma daidai a idanunsa ba. Da haka bai san tsawon wani lokaci suka shafe a haka ba, kafin ya ɗago da idanunsa ya sake kallonta. Sai ya ga idanunta na faman rufewa suna ƙoƙarin buɗewa. Ba shiri ya ɗaga idanu ya kalli robar ruwan da ake ƙara mata. Kalar ruwan da ke ciki ya tabbata masa da allura da aka yi a ciki, da haka ya sake riƙe hannun nata sannan ya kalle ta sosai. Ina nan mami, ba inda zan je, ya faɗa da tabbaci a cikin muryarsa. Ba inda zan ƙara zuwa in baki insha Allah. Idanunta suka motsa wannan karan bata ce komai ba. Alamun effect ɗin allura ya fara cin ƙarfinta. Bata ce komai ba sai ta rufe idanun nata gaba ɗaya. Yana riƙe da hannun nata a haka yana sake ganin faruwar komai kamar a mafarki, kamar ba a zahiri ba. Kuma yayin da yake kallon fuskar tata ne ya tabbatar da cewa a cikin tarin shekarun da suka wuce kawai ya koyi daurewa yin rayuwa ba tare da ita ba. Amma daga zuciyarsa har ruhinsa suna tare da ita a koda yaushe. Ba shi ya sanar da mahaifinsa da sauran al'ummar gidan ba sai wajen 11, sai bayan da ta sake farka aka tabbatar da lafiyarta, shi kuma ya sake tabbatar da kalamanta na ɗazu, har suka yi magana da a cikinta ne ma ya shaida mata zancen Safina. Ita ma kamar mahaifinsa, ta ba shi mamakin karɓar al'amarin hannu biyu kamar yadda mahaifin nasa ya yi. Dukkanin hasashen da ya dinga yi game da yadda za su karɓi al'amarin a baya ya rushe ya bi iska. Bai bar komai ba sai rashin jin daɗi da rashin kyautatawarsa da yake gani ƙarara. Musamman da bayan jama'ar gidan suka zo kusan gaba ɗayansa a cikin tarin 'yan uwanta da ma 'yan uwan mahaifinsa na Legas. Ya ga yadda ta riƙo hannun Safina tana hawaye bayan an gabatar mata da ita. Sai kawai ya kasa ci gaba da tsayawa a ɗakin ya buɗe ƙofar ya fita. Yana ƙoƙarin saita dukkanin hargitsin kansa da cewar a yanzu dai dukkanin wani abu da suka fuskanta lokaci ya zo da su ƙarshen da ba zai sake maimaitawa ba har abada. Safina bata taɓa tunanin farin cikin da za ta tsinta ya kai haka ba. Lokacin da aka sanar da su farfaɗowar Hajiya Laila, wani irin abu ta ji ya ratsa ta, wani abu mai nauyi da ya bi har ta cikin ƙashinta. Kamar ta daɗe tana riƙe da numfashinta ne a cikin kwanakin, sai a wannan lokacin ta shaƙi iska. Haka kalaman suka yi ta maimaituwa a cikin kanta har zuwa lokacin da suka ƙarasa asibitin. Zuciyarta ta narke ga godiya ga Allah. Kuma lokacin da idonta ya hango mata Aliyu, sai ta ga kamar wani abu mai nauyi yana kwancewa ne yana sauka daga kafaɗinsa. Duka wannan halin da ke ɗaure a jikinsa tsawon shekara da shekaru kamar sarƙa, a yanzu ya kwance ya zube har ƙasa. Kuma a lokacin ne ta fahimci ba Hajiya Laila ce kaɗai mai warkewa ba, har da Aliyun da watakila ita kaɗai ke ganin nasa. Kuma ta wani ɓangaren za ta iya cewa har da ita ma a warkewa. Don karɓar da Hajiya Laila ta yi mata ta sa zuciyarta ta ƙara washewa da irin daɗin da ta tsinci kanta a ciki tun bayan zuwanta cikinsu. Babu wanda ya ƙalubalance ta, babu wanda ya nuna rashin jin daɗin ganinta. Daga 'yan uwa na kusa har da na nesa da ke ta zarya a gidan. Hatta Alhaji Abdulrazak da idanunsa ke ɗauke da nadama da kowa ke gani ƙiri-ƙiri. Har yanzu ta kula wani abu na sassautawa a cikin idanun nasa a duk lokacin da suke gida ko ta je gaida su. Kafin ƙarasowarsu gidan a cikin wannan tashin hankalin da suka taho, ta shirya kanta abubuwa kala-kala da za ta iya fuskanta tare da 'yan uwan nasa. Inda shi kansa bai san yaya za su ƙare da su ba. Sai gashi ta samu wata irin kulawa saɓanin zatanta. Daga ita har shi suka zama abin riritawa, Haka za a kawo mata wannan a ɗauke wannan. Duk wanda ta haɗu da shi a gidan sai ya tambaye ta, "Kin ci abinci kuwa?" Ko kuma sau da yawa ma su hira da ita cikin wasu al'amuran rayuwar tasu, kamar da matan a baya tana tare da su. Ƙaunarsu da kulawarsu ta mamaye ta a cikin 'yan kwanakin nan, sannan ta saka ta fahimta cewa wani lokacin alkhairin da kake samu a rayuwa yana fara zuwa ne a siffar wata kaddara da za ta girgiza ka ta hanyar da baka taɓa zato ba. Dan daga shi da cewar kafar Hajiya Laila guda da ta faɗi a kanta ta ɗan samu ciwon paralyze ta yadda ba ta iya motsa ta sosai. Hakan bai hana al'umma gidan gaba ɗaya cikin farin ciki ba. Kullum gidan a cike yake da masu dubiya, ta yadda a koda yaushe idan take buɗewa da ƙoƙarin Aliyu na yadda ya rayu shi kaɗai nesa da waɗannan mutanen. Ko a yanzu ma da ta kalle shi bayan da ya shigo falon da duk suke zaune, ita abin da take lissafawa kenan. Ganin yadda wata cousin ɗinsa ke ta tsokanarsa game da cewar har yanzu bai bar halinsa na miskilanci ba. Ita kanta kullum sai ta samu mai tambayar ta har yanzu. "Ya kike da miskilancin nan nasa? Allah sarki Ahmad, Allah ya ji kansa. Inda kin san shi, shi mutum ne mai faran-faran da magana. Safina, a ina kika aje wannan robar sukarin ta ɗazu? Kin ga wannan sakaran wai ya je ɗakin bai ganta ba." Wata da ake kira Anti Inna, kanwar Hajiya Lailan, ta faɗa tana nuna ɗan gidan Yaya Bello. Kasancewar ɗazu ta bata wata robar sukari ta mayar kicin. "To Anti Inna, bari in ɗauko." Ta faɗa tana miƙewa daga kusa da Hajiya Lailan da inda ta ganta ta fito falo, to za ta kira ta ne ta zo ta zauna a gefenta. Kuma bayan da ta shiga ɗakin da suka sha kunu aka yi amfani da sukarin, ita kanta sai da ta ɗan nema, kasancewar akwai kayan mutane da dama a cikin ɗakin. Tana juyowa ne da niyyar fitowa lokacin da ƙofar ɗakin ta buɗe, kuma ga tsananin mamakinta sai ga Aliyu ya shigo har ciki tare da rufe ƙofar a bayansa. Hannunsa na riƙe da robar ruwan da ya shigo da shi gidan da kuma wayarsa. Mamaki ya kama ta yadda ya iya tsallako mutanen falon ya biyo bayanta. "Me ya kawo ka nan?" Ta tambaya tana tahowa gabansa, yayin da take jin kaɗaicin tsakaninta da shi a matsayin sabo. Dan ita ta manta yaushe rabanta da shi a haka cikin tarin jama'ar gidan nan. Waya kawai suke yawan yi, don wani lokacin idan tana ɗaki ma tare da su Zahara, har ya shigo ya fita ba su sani ba. A gabansa ta tsaya kaɗan bata ƙarasa ba tana tambayar tasa. Kuma maimakon ya amsa mata sai kawai ya ce, "Come here." Kuma kafin ta yi wani motsi ya haɗe tazarar da ke tsakaninsu, ya riƙo ta a cikin hannunsa. Ƙamshin wani sabon turarensa ya ratsa cikin kanta tare da tashin hankalin abin da zai iya faruwa idan har wani ya shigo a lokacin. Ba shiri ta saki roba sukarin ƙasa, ta sa hannunta ta baya tana ƙoƙarin ɓamɓare nasa daga yadda ya zagaye ƙugunta. "Wani zai iya shigowa fa." "I don't care. So nawa na gaya miki na yi missing ɗinki?" Ya faɗi yana ƙara janyo ta cikin jikinsa. Ba shiri bakinta ya subuce da kiran sunansa. "Aliyu!" "Yes, darling." Ya amsa muryarsa can ƙasa sosai yana kallonta, idansa a kan bakinta. A lokacin ta yi nasarar raba hannun nasa biyu da ya riƙe ta, amma ya damƙe nata duka biyun a cikin nasa yana ƙara riƙe ta. Wannan abun, wannan yanayin ya shiga ratsa tun daga kanta har tafin ƙafarta a lokaci guda. Amma sai ta yi ƙoƙarin ture shi a cikin kanta ta kalle shi. "Dan Allah bara na je na dawo, kaga Anti Inna tana jira na." Har yanzu yana raba idanunsa a tsakanin bakinta da nata idan. Ya yi murmushi sannan ya gyaɗa kansa. "Nice try, but I will get what I want first. Sai na samu abin da nake so tukunna." Kuma da haka bai jira komai ba, ya rufe tazarar da ke tsakanin fuskarsa da tata. A lokaci guda da bakinsa ya sauka akan nata, Safina ta manta yadda ake shakar numfashi a hancinta baki ɗaya. Ba wai da sauri ba ne, ko kuma a hankali. It was deliberate. Kamar yana so ya gaya mata cewar ta saki nauyin da take riƙe da shi a baya. Yana so ya tabbatar mata da abin da dukkaninsu suke ƙin barin zuciyarsu ta ji shi. Zuciyarta ta shiga duka a ƙirjinta, tana jin ta ko'ina a jikinta, a fuskarta da ma cikin kanta baki ɗaya. Sannan ga wani abu kamar tension da take ji a numfashinsa. Kamar yana ƙoƙarin controlling ɗin kansa ne daga zarcewa daga wannan matakin. Kuma maimakon hakan ya tsorata ta ita ma, sai ta ji tana sake riƙe shi. Hannunta ya kamo gaban rigarsa tana duƙunƙune yadin a cikin hannayenta, kamar haka ne abin da zai amsa masa abin da shi ma ba da baki yake gaya mata ba. Yadda sautin numfashinsa ke kakkatsewa a kunnenta ya ƙara haifar mata da wani irin yanayi a tare da ita, cike da jin daɗin yadda komai ƙanƙantar motsin da ta yake tasiri a wajensa. "This is what I do to him," ta gaya wa kanta. "This is how deeply I touch him." Tunanin haka ya mamaye ta. Lokacin da ya ɗora goshinsa a kan nata, sai numfashinsa ya haɗe waje guda. So desperate. Kuma tana iya fahimta abin da yake ƙoƙarin dannewa. Yadda hannunsa duka biyu suka riƙe ƙugunta ta kowane gefe, cike da tsoron ƙarasa wurin da suka san ba su da huruminsa a yanzu. Sai ta ɗago da fuskarta a hankali ta kalle shi, da wani irin slow motion kamar ba motsi ta yi ba. A lokaci guda ta sake birkita shi.
Ya sake sunkuyo da fuskarsa ya shiga tracing ɗin leɓensa a kan nata a hankali, kamar yana ƙoƙarin haddace wajen. Tana jin kowane motsinsa ɗauke da godiya, alfahari da kuma tsananin ƙauna da ke fitowa daga zuciyarsa. Idanunta suka cika da wata ƙwalla mai ɗumi a lokaci guda, kuma da ya sake kissing ɗinta wannan karan, sai ta ji kawai tana narkewa ne a cikin hannayensa. A daidai wannan lokaci ne kuma 'yan sanda suka dira a ƙofar gidan Alhaji Ɗan Isa da takardar sammacin kama Rashida Ibrahim, kamar yadda aka tabbatar musu da cewa nan ne mazauninta.
Ƙarfe 11 ne na safiya a lokacin, ranar Alhamis. Safina tana gidan da ake kira da na Hajiya Laila tare da su Zahara, inda suke aikin yin cupcakes na saukar wata 'yar ƙanwa Hajiya Lailan da za a yi gobe. Hatta Maryam ta zo da ɗanta Arif, suna ta aikin suna hirarsu. A cikin watanni ukun da suka biyo, mafi muhimmancin abin da ya faru shine bijirewar da Hajiya Laila ta yi game da auren Alhaji Abdulrazak. Bayan duk wancan ƙurar ta lafa, tarin masu dubiya da kuma masu jaji sun tafi. Hajiya Lailan ta bijiro da ƙudurinta na cewa ta gama zaman aure da Alhaji Abdulrazak, kuma babu yadda ba a kaɗa an raya ba, amma zuciyarta ta yi wani irin ƙeƙashewa da dukkanin abubuwan da aka faɗa ba sa yin ma'ana a cikin kanta. Da haka a dole aka ƙyale ta, tun da dama auren nasu ya daɗe da zama na rakiyar kwanaki kawai. Sai dai Alhaji Abdulrazak ɗin ya tsaya akan ba zai iya sakinta a wannan lokacin ba, bayan tarin shekarun da suka fuskanta suka ƙaraso gaɓar da ba su wuce na rakiya ba. Ganin haka ya sa ta haƙura sai ta bar gidan. Hakan ya sa aka samo mata wani gida a ɗan gaba da su kaɗan, ta tattara ta koma can ita da 'ya'yanta da kuma 'yan uwanta da har yanzu suke jelan zuwa dubiya. Safina bata san yaya al'amarin rayuwarsu yake a baya ba, amma za ta iya cewa kamar al'amura sun koma daidai a yadda take gani, domin hankalin kowa ya kwanta, sannan dukkanin wasu al'amura na yau da kullum sun koma kamar yadda ake gudanar da su. Da a cikin watanni 2n nan rayuwa ta canza musu fiye da yadda bata taɓa zato ba. Farko duk bayan wannan rikita-rikitar ta lafa, ita da Aliyu sun koma gida Kaduna, kuma a cikin duk jerin iyayenta da ma duk wanda ya kamata, babu inda Aliyu bai je da tarin bayanansa ba, wanda dukkaninsu suka saurare shi da kunnen basira kuma suka yi masa uzurin fahimta. A wajen Gwaggo ne ma kawai aka sami 'yar matsala, tunda a lokacin 'yan sanda sun kama Rashida da sunan tana da hannu a dukkanin ta'asar da Tahir ya aikata, kamar yadda ya faɗa da kansa. Kuma bayan hakan ne Anty Haja ta daka tsallen cewa Aliyu yana da sa hannu a kai, tunda kes ɗin a hannunsu yake. Sai da kyar aka samu aka fahimtar da Gwaggo tukunna, sannan bayan da aka karɓi belin Rashidan aka samu komai ya lafa. Daga nan ne kuma suka shiga shirye-shiryen dawowa kamar yadda ta sani tun kafin tafiyar tasu. Don wani apartment guda ya samar masa a nan kudu da unguwar da aka samo mami gida, babu nisa tsakaninsu. Kuma tun kafin tafiyar tasu aka gyara wajen sosai, duk da cewar ba a gama saman benen da ake ɗorawa ba. Ɗaki biyu ne kawai da falo a ƙasa, sai kuma kicin da toilet guda uku. Aliyu bai ajiye aikinsa ba, wasu ranaku guda biyu kawai ya ware da zai dinga zuwa Kaduna yana ci gaba da aikinsa a Prime Care duk sati. Da haka ko da suka tashi ma ba duka kayansu suka ɗebo daga gidan Kaduna ba. Bayan kayan kicin da na falo sai wasu ɗaiɗaikun abubuwa kawai. Amma duka gadajen ɗakunan can an bar su, sai wasu sababbi suka sake. Cikin ƙanƙanin lokaci kaɗan rayuwarsu ta saita a cikin Kano, duk da tana cike da kewar gida a koda yaushe. Farida ta yi tsokana ta ta gaji cewar gara da ita ma aka matsar da ita daga Kaduna, ta jiya ake ji idan an bar gida. Duk da cewa kamar su Gwaggo da masu Farida daga ita har mijinta sun yi fushi da su a farkon lokacin da Aliyu ya zayyana musu dukkanin abin da ya faru daga farko har ƙarshe. Fushin Muhammad na rashin neman sa ne da bai yi ba sun yi komai tare har komai ya kammala. Yayin da fushin Farida na rashin sanar da ita ne da ita ma bata yi ba, ko a waya, kamar yadda ta yi ƙorafi. Haka suka lallaba kowa har lokaci ya wuce da komai, abubuwa suka koma yadda suke. Kuma bayan matsalar da ke tsakanin Hajiya Lailan da Alhaji Abdulrazak, to babban abin da take fuskanta a tsakaninta da Aliyu shine fatan samun rabo a tsakaninsu, wanda shirin hakan a cikin watanni 4 zuwa 5 na aurensa yake tsorata ta fiye da duk wani abin tunaninta. Hakan ya sa ta dage da addu'a da kuma wasu 'yan ƙoƙarin da take ganin za ta iya yi a iya matakinta, don da ta lura yadda abin ya dame ta ko kaɗan bai damu Aliyu ba. Shi ta fafutuka yadda zai gyara tsakanin mahaifansa kawai yake yi. Sai dai ranar da ta tsare shi da tambayar idan har baya tunanin samun 'ya'ya a tsakaninsu, abin da ya gaya mata wani abu ne da ya tsaya a ranta da tasirin da ta tsaya auna uzurin nasa a ma'aunin nazari. Abin da kike tunani ko kaɗan ba haka ba ne, Safina. Allah ya sani ina son yara a tsakaninmu. I want a little you. I want more of you ma. Ba ɗaya ba, ba biyu ba, da yawa sosai, Safina. Kawai wasu tunaninnika ne suke riƙe da ni daga nuna miki haka. Ban sani ba ko tunani ne ko kuma tsoro. Tsoron kar in zama irin mahaifina kuma makamancinsa akan abin da zan haifa. Da wannan kalaman ya kulle bakinta daga duk wani abu da take shirin sake cewa.
Sai dai da yake Allah mai jin kan bayansa ne, mai amsa addu'o'insu. Watanni 5 bayan haka, a cikin watan da ya kama na 11 daidai da aurensu, Allah ya amsa Safina fatanta, ya tabbatar da samuwar ciki a jikinta. Aliyu yana Abuja a lokacin, kasancewar ya samu aiki da asibitin da ke Federal Government bayan wani lokaci. Da haka a lokacin da ya da abin da ta fara shi ne jan hannunsa har zuwa cikin ɗakinsu. Daidai gaban dogon madubin cikin ɗakinsu, ta tsaya daga gabansa, sannan ta riƙo hannayensa duka biyu. Ba tare da ya san me take nufi ba ya zagaye hannayen nasa a ƙugunta. Sannan ya sunkuya da fuskarsa a cikin wuyanta. Ya shiga kisan ɗin wajen yana gaya mata adadin yadda ya kewarta. Sai ta sa hannu ɗaya ta taɓo haɓarsa. Ya kalle ta a cikin madubin, sannan ta sake kamo hannayen nasa duka biyu ta ɗora akan cikinta. Tana kallonsa ta cikin madubin yayin da ƙwalla ta cika idanunta. Shirin da ya biyo baya a lokacin mai nauyi ne. Ta ji numfashinsa ya tsaya da fitowa akan fatarta. Sannan ta ji hannayensa suna janyewa kamar za su faɗi daga jikinta. A hankali, kamar shi kansa yana tsoron yin motsi ne. Kuma kafin ta bari kokwanton wani abu ya sauka a kansa, ta yi saurin juyawa ta kalle shi. Sannan ta riƙo fuskarsa a cikin tafukan hannayenta duka biyu. "Na san me kake tunani," ta faɗa muryarta a hankali da sigar da wataƙila da akwai wani a wajen ba lalle ne ya ji me take cewa ba. "Na san har yanzu kana tunanin kamar ba za ka iya ba. Baka shirya tunkara wannan ɓangaren ba. Amma ina so ka sani cewa Allah baya taɓa ɗora bawa abin da ba zai iya ba. Ko da mutum ya kasa ɗin, za ka ga cewa hakan yana daga cikin ƙaddararsa ne. Don haka ina so ka san cewa duk abin da ya faru da taka rayuwar, iyaka ƙaddararka kenan da babu wani abin da ya isa ya canza ta." Sai ya girgiza kansa. "Safina," ta yi saurin katse shi ta hanyar girgiza kanta. "Everything will be fine insha Allah. Komai zai daidaita a hankali. Babu wani ƙalubale da za mu kasa shi. We will both make a good parent insha Allah." Kuma ga tsananin mamakinta sai kawai ta ga ƙwalla a cikin idanunsa, amma bata kai ga gangarowa ba sanda bakinsa ya furta kalmar insha Allah. Sannan ya sake girgiza kansa yana kallon ta cike da jin daɗi. "You are not just a part of me, Safina. Ke wani ɓangare na raina ce." Ya faɗa hakan a hankali, kuma a matsayin wani shafi da ya zama farin wata sabuwar rayuwa tasu baki ɗaya. Bayan wani lokaci Aliyu ya nasara daidaita tsakanin mahaifansa biyu a cikin inuwa guda kamar yadda yake fata, tunda a bayyane yake ƙarara na yadda nadama da suka yi baki ɗaya ta kama su. Bayan wani lokaci kotu ta yanke wa Tahir tare da yaransa hukuncin ɗaurin shekara 30 babu tara a gidan yari bisa laifukan da aka kama su da shi. Bayan wani lokaci kotu ta yanke wa Rashida kuɗin hukuncin tara mai tsanani da ta kai har sai da ita da mahaifiyarta suka kaɗar da komai nasu har da cikon da suka samu daga ɓangaren Safina kafin su iya belin da aka fito da ita. To, masha Allahu, tamma bihamdillah. A nan labarin Raina ya kawo ƙarshe, jinjina ga marubuciyar mu Aisha Shafi'i. Wannan labari yana nuna muhimmanci na zumunci, muhimmanci na iyaye da ‘ya'ya, muhimmanci na cewar ‘ya'ya suna da zaɓi na rayuwarsu idan har bai kauce wa tarbiyya na addinin Musulunci ba, idan har bai kauce wa hukunce-hukunce na addinin Musulunci ba. So tari abin da iyaye suke son su ɗora ‘ya'ya a kai, idan ba shi ne mahangarsu ba, idan ba shi ne abin da suke sha'awa a zuciyarsu ba, to zai wahala su zama abin alfahari ko kuma abin da ake so su zama. Don gaba ɗaya al'amuran duniya na ɗan adam suna tafiya ne da abin da zuciyarsa take jagorantarsa a kai, musamman idan na alkhairi ne. So da wannan nake kira ga iyaye cewa a dinga mai da hankali akan me 'ya'ya suka fi buƙata, musamman a lokacin ƙuruciyarsu, me hankalinsu ya fi karkata a kai. Idan har ba abin da ya saɓa wa tarbiyya da addinin Musulunci ba ne, a ba su ƙwarin gwiwa, a ba su goyon baya su tafi a kai. Shi ma wannan yana sa ɗa ya zama mai tsananin ƙaunar iyayensa, mai biyayya a gare su, kuma ba zai samu wasu abokai sama da iyayensa ba. Jan 'ya'ya a jiki da bin ra'ayinsu, musamman idan mai kyau ne, da ba su irin tasu damar, yana sa 'ya'ya su zama nagari. To Allah dai ya shirya mana zuri'a, Allah kuma ya sa mu kyakkyawar rayuwa a duniya, mu yi kyakkyawar rayuwa a lahira. Sai mun haɗu da ku a littafinmu na gaba kamar da yadda muka saba. Taku har kullum abokiyar hira.